كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, hijira na Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 9 ga watan 3, shekara ta 2025 a miladiya. Za mu ɗora kai inda muka tsaya a karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan majalisi mai albarka na Masjid Al-Ansar, Kumo, Akko Local Government, Jihar Gombe, Najeriya. Insha Allah muna cikin Suratul Ankabut, muna cikin ƙarshen kissar Annabi Shu'aib da mutanensa, ta yadda jiya muka shiga Suratul A'raf, muka shiga Suratul Hud, muka tattauna akan abin da Allah ya ce a dangane da waɗannan mutane. Allah ya ce: wa ila Madayana akhahum Shu'aiban fa qala ya qaumi ibudu Allah warju al-yawm al-akhir wa la ta'saw fil ardi mufsidin. Yace ya ku mutane, ku bauta wa Allah, ku ji tsoron ranar ƙarshe, ku daina yaɗa barna a bayan ƙasa. Bayan duk bayanan da muka yi da irin abubuwan da ya yi ta musu na wa'azi, kamar yadda ya zo a cikin wasu surori, to sai suka ƙaryata shi. Allah ce fa kazzabu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Sai suka ƙaryata shi, shi Annabi Shu'aib, duk wa'azin da yayi da gargaɗin da yayi, mutanensa ba su bi shi ba. Allah ya ce suka ƙaryata shi, fa akhadathum rajfa, sai ainihin wato girgiza ta kama su. Allah ya girgije su, aka halakar da su. Fa asbahu fi darihim jasimin, suka wayi gari suka kasance a gidajensu jasimina mayyitin, matattu, duk suka mutu gaba ɗaya. Wasu malamai suka ce mutuwar tasu ma ta wulakanci, sai dai aka gawawwaki wani kan wani, wani kan wani, shine jasimin. Qad ulqiya ba'dhum ala ba'd, Allah ya jajjefa sashin su akan sashi, yanda ka san ana ɗora buhun hatsi akan ɗan uwansa, haka aka yi ta tara su a matsayin gawawwaki, sun yi mutuwa ta banza. Ƙarshen su kenan, saboda sun ƙaryata annabi daga cikin annabawan Allah, mutanen Annabi Shu'aib, Allah ke. To yau kuma za mu shiga kissar Adawa da Samudawa. Su kuma bari mu ji me ya faru, me Allah ya ce.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari dangane da waɗannan al'ummomi da suka ƙaryata manzanni. Waɗannan duk da aka ambata mana al'ummomi ne da suka gabata, amma duk sun ƙaryata annabawansu, sun ƙaryata manzanninsu, ta yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bambanta yi musu azaba, kowa da irin nau'in azabar da Allah ya kashe shi da shi, kala-kala. Allah ya ce wa Adan wa Samuda, da Adawa da Samudawa, wa qad tabayyana lakum min masakinihim, hakika ya bayyana gare ku dangane da gidajensu bayan Allah ya halakar da su da mazaunansu da suka zama kufai. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya kayata musu ayyukansu, suka ga aikinsu shine abun burgewa.
Suka ga aikinsu na ƙaryata manzanni da annabawa shine abin daidai, ya ƙayata musu, suka ga suna ijabi, suna jin isa da faɗin rai da abin da suke aikatawa. Wasaddahum anis sabil, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato ya toshe su dangane da barin hanyar daidai. A nan gurin abin da ake nufi, wato lokacin da mutum ya rungumi halaka, ya mai da ita ita ce sana'arsa, to sai Allah ya jarrabe shi ya rinka ganin cewa wannan abin da yake kai din shine daidai, sai ya kasa gane hanyar daidai, ya kasa gane hanyar gaskiya. Yanzu misalin Adawa, su mutanen Annabi Hud ne alayhi salatu wassalam, suna zama ne a wani gari da ake ce da shi Ahqaf. Ahqaf su Adawa kenan, a Hadramaut a Yaman. Allah bai ƙyale su ba, sai da Allah ya yi bayani a kansu da halakar da su da ya kamar yadda ya zo a cikin suratul Ahqaf. Ga Samudawa, mutanen Annabi Salihu, su kuma suna zama ne a Hijir. Hijir kusa ne da Wadil Qura, sunan wani wuri ne. Larabawa sun san gidajensu sosai, iya sani na haƙiƙa, saboda suna yawan bi ta garurukan Adawa, wato su abun afwan ta garurukan su Samudawa, suna nuna su ce wannan garin na Samudawa ne. Ga Ƙaruna, shi kuma wani mutum ne mai kuɗi, ya tara dukiya, Allah ya bashi taskoki na arziki da Allah ya ba da labari a cikin suratul Qasas. Kuɗin sa, makullan kuɗinsa, makullan taskokin dukiyarsa kaɗai, ƙarci madaka dawa, majiya ƙarfi ba su isa su ɗauki wannan makullan ba. Ga Fir'auna, maliku Misr kenan, sarkin Misra, a lokacin zamanin Annabi Musa, da irin ta'addancin da ya yi, da shi da wazirinsa Hamana, dukkansu 'yan ƙabilar ne, Ƙibɗawa ne, kafirai, sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah duka ya ba mu labarin waɗannan a irin abubuwan da suka yi na rashin kyautawa. Dan koma cikin suratul Ahqaf ka ji me Allah ya ce akan waɗannan mutane, Adawa kenan.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه.
Haka.
وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله.
Allah ne yake ba wa manzon Allah labari, yake ce da shi ka tuna da ɗan uwa akha Adin, ɗan uwan Adawa, yayin da ya gargaɗi wa mutanensa a wani guri da ake ce da shi al-Ahqaf. Ba shi kadai ya fara yin wa'azi ba, wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah. An samu manzanni da annabawa da suka yi ta gargaɗi akan tauhidi da kira kada a bauta kowa sai Allah, suka yi ta ƙaryata su. Shi ma ɗin Annabi Hudu ya zo ya yi ta wa'azi, ya yi ta jan kunne a Ahqaf, suka ƙi su imani da shi. Wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah. Me ya ce da su?
ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Yace ina jiya muku tsoron babbar rana, rana mai azaba babba.
Na'am.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
To. Shi ma dai ƙaryata shi aka yi, suka ce zuwa kake wai ka zo ka raba mu da abin da allolinmu suke ɗora mu a kai, ka ƙaryata mu, ka ce abin da allolinmu suke kiran mu a kai ba daidai ba ne. To ka zo mana da duk abin da ka mana alkawari na azaba inda gaske kake yi, ko ma meye ma ka gaya wa Allah naka ya saukan mana da duk abin da zai saukan mana inda gaske kake yi, ba za mu daina abin da muke yi ba. Wal iyadu billah.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Haka. Yace a ilimi daga Allah yake, innamal ilmu inda Allah, ni dai kawai ina isan muku da abin da aka aiko ni ne zuwa gare ku, wa uballigukum ma ursiltu bihi ilaykum, amma ni ina ganin mutane na ku jahilai ne, ba ku da ilimi. In banda jahili ba waye zai ce wa annabi wai in ka isa a kawo mana azaba? Ni dai na isa muku da sako, ku jira abin da Allah zai yi.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Haka. Falamma ra'ahu aridan, Allah sai ya jarabe su, sai aka kawo musu azabar ta hanyar hadiri. Suka ga gari yayi hadiri, gabar ta yi baki kirin, yana fuskantar kwarurrukansu da kogunansu. Suka ce a hada aridun mumtiruna, ga wani hadiri zai zubar mana da ruwa yau. Annabi Hudu ya ce bal huwa masta'ajaltum bihi, ba ruwa ba ne wannan hadirin, ina gaya muku ba ruwa ba ne, abin da kuka gaggauto ne kuka ce fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin ɗin nan, abin da kuka ce ka zo mana da abin da kai mana alƙawari na narkon azaba inda gaske ne. Bal huwa masta'ajaltum bihi ri'un fiha azabun alim. Wannan hadirin ba hadiri ba ne, iska ne, wata azaba ne mai radadi a ciki. Kaga Allah yana iya yi mutane azaba da hadiri, sai a ga kamar hadiri ne, ashe ba hadiri ba ne, iska ce za ta zo ta tumbuke gidaje, ta tumbuke bishiyoyi, ta tumbuke mutane, ta ɗaga su sama tana bugawa. Su waɗannan adawa ɗin, mutanen annabi Hud, suna gadara da ƙarfi, suna gadara da lafiya, suna gadaran sun isa, dan mutum yana taka ƙasa ji yake kamar zai fasa ƙasa. Da Allah ya zo yi musu azabar ta wulakanci, sai ya sako musu azaba ta hadiri. Suna murna irin mutum ya ga hadiri zai shiga gida ya huta a sauko ruwan sama, ashe ƙarshen su ne ya zo. Mu je malam.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Haka dai. Da Allah ya sauko da azaba ba abin da ta bari, iskan nan tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha. Suka waye gari ba abin da suke gani sai gidajensu. Allah ce kamar haka muke sakayya mutane waɗanda suke mujirmai, 'yan ta'adda masu barna. An gama da labarinsu.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Na'am. To ya ishe ka haka, kuma inda muka fara. Kai dama an ce ka ja Qur'ani, ji kake kamar wata budurwa a kawo ka. Sai ke to kuma asali.
وقارون وفرعون وهامان.
Je gwani.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Na'am. Muje, muje, muje.
فكلا أخذنا بذنبه.
Na'am.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Haka. Allah ya bada labari bayan ya ambata mana waɗannan da Adawa da Samudawa, kuma sai ka mana labarin wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana. Duka waɗannan jama'a al'ummomi ne da suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata manzannin Allah. Walaqad ja'ahum Musa bil bayyinat, da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana. Haƙiƙa Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu. Fastakbaru fil ardi, suka yi girman kai a bayan ƙasa, wa ma kanu sabiqina, ba su zamanto masu rigayar mu ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai Allah yana gaba da kowa. Fa kullan akhadna bi dhanbi, kowanne ɗaya daga cikin su waɗannan da aka ambata muku, Allah ya ce kowa mun kama shi da zunubin shi. An kama Adawa da zunubinsu, an halakar da su. Samudawa da zunubinsu, an halakar da su. Ƙaruna an halakar da shi. Za mu ji shi ma abin da ya same shi, irin abin da Allah ya wa Ƙaruna da irin alfaharin da Ƙaruna ya yi na kuɗi. Don ka ga irin yadda mai kuɗi yake da alfahari idan ya samu kuɗi. In babu addini sai rashin hankali ya shiga cikin sha'aninsa. Kowa mun kama shi da zunubinsa, uqubatuhu bima yunasibu, uqubar da za ta dace da shi. Faminhum man arsalna alaihi hasiba, daga cikin su akwai wanda aka yi musu ruwan duwatsu, su ne Adawa. Me yasa? Alfahari suka yi, suka ce man ashaddu minna quwwa, wai waye ya fi mu ƙarfi? Haka suka gaya wa annabin, mu za a gaya wa ƙarfi? Wa qalu man ashaddu minna quwwa, suka ce waye ne ya fi mu ƙarfi, waye isa? Kaga alfahari ya shigo. Sai Allah Ubangiji ya zo musu da iska mai bala'in sanyi, iska mai ƙarfi tana ɗauke da duwatsu. Shine man arsalna alaihi hasiba, duwatsu, hasba al'ard, ga bala'in sanyi, ga duwatsu a cikin iskar. Aka yi ta jefa musu duwatsun nan. Mutum yana zaune a gidansa sai dai ji wani ƙaton dutse ya rugurguje gidansa da shi, ya halakar da dabbobinsa, ya halakar da shi gabaki ɗaya. Ta yi ta fasa musu kawuka iskan nan, duwatsun nan suka yi ta musu ta'adi. Jini suna ganin kamar wasa ne malam. Faminhum man arsalna alaihi hasiba. Sai aka ce Irin kisan da Ubangiji ya musu, sai garin ya zama gaba ɗaya gangan jiki ne kawai ba kayuka, duk kayukan sun fashe. In Allah ya saki uban dutse sai ya rugurguje kan mutum, sai ya bar gangan jikin shi. Fa baqiya badanan bila ra'sin ka annahum a'jazu nakhlin khawiya da Allah ya faɗa kenan, kamar itacen dibino da aka sare kan ya zama illa itacen ne kawai, ko nakhlin munqa'ir. Wa minhum man akhadathu as-sayha. Daga cikin su waɗannan mutane akwai wanda tsawa ce ta kama shi ta halakar da shi, su ne samudawa. Allah ya tsayar musu da hujja, an kafa musu da dalili fili. Allah ya nuna musu taguwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ka koma cikin washamsu wa duhaha da Allah ya ba da labari can.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها.
Haka.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Me ya faru?
فكذبوه فعقروها.
Sai fa damdama.
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Wala
ولا يخاف عقباها.
Allah da kansa ya ce kadzabat samudu bi dagwaha. Samudawa al'umma ce mai daga'i da girman kai da nuna isa. Suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata manzannin Allah. Allah ya aiko musu da taguwa. Aka ce wannan naqatullah, taguwar Ubangiji ce. Annabinsu Annabi Salihu ya ce ku kula da wannan taguwar, kar ku kashe ta, kar ku taɓa ta, ku ci gaba da shayar da ita don ta Allah ce. Suka ce wannan taguwar ce ta Allah. Fa kazzabuhu fa aqaruha. Wani tsinanne la'ananne idin ba'asa ashqaha, mara albarka a ciki, ya samu abun tsirewa, ya tsire wannan taguwar ya halakar da ita. Annabi Salihu ya ce kar ku kashe ta, kar ku taɓa ta, taguwar Allah ne. Wannan taguwar ita ce ayar da aka nuna musu, amma suka ƙaryata annabi, suka kashe taguwar. Shine Allah ya ce fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Ba sai na fassara fa damdama ba, daga jin damdama ka san bayanin kawai. Allah kuma ya ce wala ya khafu uqbaha, baya jin tsoron me zai biyo baya. An halakar da su, an kashe su gaba ɗaya. Malam, duk wanda yake faɗa da Allah ya shirya bala'in da zai same shi. Shi Allah sulhu ake nema da zaman lafiya da shi kawai. To kaji samudawa, mutanen Annabi Salihu kenan, wanda Allah ya jarrabe su da taguwa, suka yi duk abin da suka yi, Allah ya zuba musu ido ya ƙyale su, da ƙarshe ya halakar da su. Suka yi ta girman kai, ya yi ta yi musu wa'azi, suka ƙi su imani, suka kafirce, har ma suka ja kunnen shi Annabi Salihu, suka ja kunnen waɗanda suka yi imani da Annabi Salihu, suka ce wallahi za mu fidda ku a garin nan kuma za mu jajjefe ku gaba ɗaya. Allah ya jarrabe su da wannan tsawa. Tsawa idan ta sauka sai ta mai da su kurame, sai mutum ya zama kurma kawai saboda bala'in tsawa da Allah ya saukar. Tsawar karanta sai ya hana su wani harka gaba ɗaya, duk abin da za su yi ƙaran tsawon ya ƙi tsayawa, ba za su iya wata mu'amala ba. Wa minhum man khasafna bihi al-ard. Daga cikin su akwai wanda ƙasa ta kisfe shi, girgizan ƙasa aka yi, ƙasar ta buɗe ya faɗa ya nutse, shine Ƙaruna. Alladhi tagha wa bagha wa ata, yayi daga'i, yayi girman kai, wa asa, daga wa bagha wa ata wa asa ar-rabbul a'la. Yayi wa Ubangiji mai girma maɗaukaki girman kai da nuna isa. A duk duniya babu mai kuɗin da ya nuna alfahari irin Ƙaruna. Yayi tafiya a bayan ƙasa da nuna ɗaga'i da kumbura, marahan, ya nuna alfahari, ya nuna shi wani ne, kuma ya nuna ya isa.
Ya nemi ya wulaƙanta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ƙaruna shine ya ce ya fi kowa saboda kurin kuɗin da Allah ya bashi. Yana tafiya yana mai nuna girman kai da nuna isa da kumbura a bayan ƙasa. Da Allah ya zo kama shi, sai ya nutsar da shi a cikin ƙasar da yake gani yana samanta. Ba shi kaɗai ba, da gidan da ya kashe biliyoyi na zinari ya gina, Allah ya nutsar da shi, ya nutsar da gidajen mai benaye. Ƙaruna da Allah ya so masa mummunan kisa, har yanzu ɗin nan da nake baka labari bai gama isa ba, yana tafiya yana ta sulmuka cikin ƙasa ila yawmin qiyamati. Har Allah ya tashi alƙiyama Ƙaruna ba zai daina shiga ba, shi kuma bala'in da ya gamu da shi kenan malam. Ka san me ya sakamakon sa? Mai kuɗi ne da ya nuna girman kai, mai kuɗi da ya nuna isa, mai kuɗi da ya faɗa da Allah, mai kuɗi da ya faɗa da addini, mai kuɗi da ya nuna faɗi, mai kuɗi da ya ƙi jin wa'azi, mai kuɗi mai taurin kai da yake ganin kuɗinsa shine komai. Don Allah koma cikin ƙasas ka ba mu labarin me Allah ya ce akan Ƙaruna.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Haka. Allah ya maka bayanin akan wa ake so a tattauna maka. Inna Qaruna kana min qaumi Musa. Qaruna din yana cikin mutanen Annabi Musa da Allah ya turo Musa zuwa gare su. Amma fa baga alaihim, ya nuna girman kai, ya nuna isa, ya nuna faɗin rai da kambama da kumbura, kamar yadda kuɗi suke haukata mara hankali. Duk abin da za ka yi saboda kuɗin da kake da shi, wallahi baka kai Ƙaruna ba. Girman kai da nuna isa, wulakanci wa mutane, tozarta 'ya'yan mutane, tozarta wanda suke ƙasa da kai, ashar, cin mutunci, ɗaura mutane, haɗa baki da 'yan ta'adda, sayan jami'an tsaro, ka yi abin da ka ga dama. Lokaci ne. Allah ya ce ya bashi dukiyar da bai ba wannan adam ba. Wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahum qawmu la tafrah. Kacci majiya dawa, majiya ƙarfi, maciya dawa ba su iya ɗaukan makullai kawai, makulli kawai na shagunansa, makulli na suto-suto ɗinsa, makulli na gidajen ajiye kayansa. Wallahi katti madaka dawa ba su isa su ɗauki makullan ba, ba su isa ba. Mutanensa suka ce da shi, ka daina alfahari. Malam, duk inda mai hankali yake yana gaya mai kuɗi, kar kai alfahari da kuɗin da Allah ya baka. Duk wanda Allah ya rufa masa asiri a wannan duniyan, wallahi kada ya alfahari. Saboda shi alfahari, ka san matsalar alfahari? Ƙarshensa karya mutum yake. Ka san matsalar alfahari? Ƙarshensa tozarta mutum yake. Kai ko mai ilimi ne, mai ilimin addinin musulunci yayi alfahari da iliminsa, ka jira saukansa ƙasa. Wallahi sai ya zo ya wayi gari matarsa ba ta irga shi cikin masu ilimi. Sai ya wayi gari a gidansa ‘ya'yansa ba su amfanuwa da ilimin shi. Haka kuɗi, idan Allah ya baka kuɗi ana so ka nuna ƙanƙan da kai, kar ka yi alfahari, ballantana ma kuma ka shiga gonar faɗa da Allah, ballantana a haɗa kai da kai ana murƙushe addinin Allah, ballantana da ku ake haɗa baki a cutar da musulunci da musulmai. Kana musulmi munafiki, kana amfani da kuɗinka kana yaƙar Allah, kana yaƙar addinin Allah, kana yaƙar manzon Allah, kana yaƙar sunnar Annabi Muhammadu, kana cewa ko kuɗi na za su ƙare sai na yi wa wani kaza. Kai ɗin banza, kai ɗin wofi, kai ɗin shirme. Ka je ka karanta tarihin Ƙaruna, ka ji idan hauka kake yi. Ai ka samu matsala tun da ba za ka dawama a duniya ba. Ka je ka karanta tarihin duk wani mai kuɗi Da ya nuna isa da faɗin rai a duk duniya, ko musulmi ne ko kafiri. La tafra inna Allah la yuhibbul farihin. Wallahi malam Karuna da ya sha iska ya sha kuɗi, sai ya ce ai duk kuɗin nan nawa da nake da shi, kar wani ya mun magana, ilimi na ne ya bani, wayon neman kuɗi na, buge-buge na, lokacin da nake tara kuɗin nan kuna ina? Ko kun san ma yadda ake wahala kuɗi? Na je can na yi kaza, lokacin da muke neman kuɗi kuna ina? Yanzu za a zo a sa mana ido, a dame mu, a ce kaza, a ce kaza. Mu je mana kai kuma.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة.
Na'am.
ولا تنس نصيبك من الدنيا.
Haka.
وأحسن كما أحسن الله إليك.
Na'am.
ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Nasiha suka masa mutanensa tun kafin Allah halakar da shi. Komun kuɗinka ya Ƙaruna, wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Ka nema cikin abin da Allah ya baka, ka nemi gidan lahira. Amma ka cika more, ka sakata, ka wala, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka manta da rabonka da kasonka na duniya. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka gina gida mai kyau, ka saka sutura mai kyau, ka je duk inda ake zuwa a hau kuɗi a yi tafiya, ana iya hawa kuɗi a yawo a duniya. Ka yi duk abin da za ka yi, amma kar ka manta hakkin Allah. Wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Annabi Musa ya masa wa'azi ya ce ka kyautata, tunda kana da kuɗi ka kyautata. Alhaji, da kai nake, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Alhaji, Allah ya rufa maka asiri. Alhaji, Allah ya sa ka fi ƙarfin abinci. Alhaji, ka fi ƙarfin sutura. Alhaji, ka fi ƙarfin abun hawa. Alhaji, ka fi ƙarfin wurin zama. Alhaji, ka fi ƙarfin kujerar Makka. Alhaji, ka fi ƙarfin kujerar umra. Alhaji, ka fi kaza, ka fi kaza, ka fi kaza. Wa ahsin, to ka kyautata wa talakawan da suke kewaye da kai, kama ahsana Allahu ilaika, kamar yadda Allah ya kyautata maka. A wannan hali da ake ciki a yau, ana rayuwar yunwa, ana rayuwar talauci, ana rayuwar matsi, ana rayuwar mutuwa da ciwuka da cututtuka. Allah ya tsallakar da kai duk waɗannan gadoji na halaka da taɓewa, amma maƙotanka suna faɗuwa su mutu da yunwa. Baka da buri sai dai tara kuɗi. Kana ta tara kuɗi amma baka tara kwanakin da zaka kashe kuɗin ba. Kana ta sayan motoci, baka tanadi kwanakin da zaka ci ribar motocin ba. Kana ta sayan gidaje kana rufewa, baka tanadi shekarun da zaka zauna a gidajen ba. Kana ta sayan dabbobi kana ɗaurewa, baka tanadi lokacin da zaka amfana da su ba. Ga shekaru suna tafiya, ga iyali suna taruwa, ga duniya tana ce maka na kusa rabuwa da kai, amma har yanzu baka da hankali, baka hankalta ba. Kada ka yi barna a bayan ƙasa saboda kana da kuɗi. Kar ku taimaki karuwai, kar ku taimaki 'yan giya, kada ku taimaki 'yan fasadi da barna. Kada ka sa kuɗinka wajen yin sabon Allah. Kada ka kashe kuɗinka wajen mawaƙa da makiɗa. Kamar yau yadda Allah ya jarrabi wasu daga cikin 'yan siyasanmu, Allah ya jarrabi wasu daga cikin attajiranmu masu kuɗinmu, irin yadda suke kashe wa mawaƙa da makiɗa, masu yawo da karuwai da masu kiɗa da waƙa da karuwai, yadda suke kashe musu miliyoyin kuɗi. Wallahi ba sa iya kashe wa addinin musulunci wannan kuɗin ko rabin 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 sa. Addinin musulunci ya zama cikin talauci. Addinin musulunci yana rayuwa cikin bara. ‘Ya'yan musulmi suna rayuwa cikin maraici. Amma wanda yake barna, wanda yake fasadi, wanda yake fusata Allah, wanda yake abin da Allah baya so, shi ake ɗaukan maƙudan kuɗi ana dangwala masa ana bashi. Mutum ya zo ya yi waƙar minti 5, minti 6, a bashi wajen biliyan kaza. Ga masallacin juma'an garin ku ya shekara 30 yana buƙatar a gyara shi, ba a gyara shi ba, amma ka je ka ba wa mawaƙi biliyan kaza, miliyan 100 kaza. Kun bar addini a wulaƙance, wanda shine gatanku, shine mutuncinku. Kun bar ƙauyukanku cikin ƙasƙanci, cikin yunwa, cikin fatara. Kun bar 'yan ta'adda sun ƙwace ƙauyukanku, sun ƙwace garurukanku.
Ku kashe kuɗi don ku samar da security da tsaro a garurukanku da ƙauyukanku, ba za a yi ba. Kuna ta miƙa wa mawaƙa da makiɗa kuɗi, kuna ba wa karuwai, kuna ɗaukan mutanen banza, kuna fita da su ƙasashen waje, kuna fita yawon shaƙatawa. Ba ku san ba Allah yana ganin ku, ba ku san ba 'yan ƙasashen ku suna kallon ku. Duk karuwar da zaka ɗauka ka tafi ƙasar waje da ita, ka je ka zaga da night club da zaka je, wallahi wani yana ɗaukan hoton ka yana kallon ka, ya san cewa ka taho ka baro 'yan uwanka talaka suna cikin wayyo Allah ne ya su, amma baka da tausayi, amma baka da jin kai, amma baka da kishi, baka san ya kamata ba. To ga mai gidanka Ƙaruna, bari ka ji ƙarshen sa. Mu je malam.
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Yace ilimi na ne ya bani wannan kuɗin. Mu je, mu je, mu je.
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
To. Da ya ce wai iliminsa ne ya bashi wannan dukiya, wai wayansa ne ya bashi. Kamar yanzu zai mutum man magana ya wa Allah aiki, ya addinin Allah aiki, zai ce ha, ya za a zo a dame ni, an san lokacin da sha wahalar neman kuɗi na, ai wayona ne ya bani, ai ƙarfi na ne ya bani, ai iya neman kuɗi na ne ya bani, na yi kaza, na hau bayan tirela, na je na kwana a gindin gada, na yi kaza, na yi kaza. Mutum ya ta faɗin wasu abubuwa da zai nuna cewa ai shi dabararsa da wayonsa da iya nemansa ne ya tara masa kuɗinsa. Allah ya ce yanzu Ƙaruna bai gani ba, Allah ya halakar da waɗanda suka fi shi ƙarfi. Allah ya halakar da waɗanda suka fi shi ƙarfi, suka fi shi kuɗi. Kaji aksaru jam'a, sun fi shi tara duniyar. Allah ya yi maganinsu. Yanzu shi Ƙaruna bai san da wannan ba, Ƙaruna bai ga haka ba, amma yanzu yake ɗaga'i, yake girman kai, yake nuna isa. Tuntunin Allah ya gama da su, wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun. To shi me ya same shi?
فخرج على قومه في زينته.
Ya caɓa kwalliya ya fita cikin mutanensa. Wai bayan wa'azin nan da aka masa ba, ya sha kuɗi, ya sha kwalliya, ya zuba zinari, ya zuba azurfa, ya fita cikin mutanensa. Me yake cewa?
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون.
Na'am.
يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Ai tsabar kwalliyar da Ƙaruna ya yi, ya zuba kuɗi a jikinsa, yana tafiya a gari. Waɗanda suke neman duniya, masu son duniya, sai suka rudu da suka ce kai, ina ma mu ma an ba mu irin abin da aka ba wa Ƙaruna. Yanda Ƙaruna yake kecere ni a garin nan, yanda Ƙaruna yake saka riga a garin nan, yanda Ƙaruna yake keta naira a garin nan, yanda Ƙaruna, ina ma mu ma an ba mu abin da aka ba wa Ƙaruna. Kai, innahu lazu hazzin azim. Lalle Ƙaruna ko yana da babban rabo, shi kan ya dace da zuwa duniya. In ji suwa masu neman duniya. Bari ka ji abin da zai faru.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير.
Malamai sun kama wa'azi kenan.
خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Daman su aikin malamai mazuwa masana Allah abin da suke idan suka ga an halaka to sai su jawo hankalin mutane. Wa qala alladhina utul ilm, waɗanda Allah ya bawa ilimi a wannan lokaci, masana Allah da suka ga mutane sun halaka suka ce kai wailakum, kaitanku, ladan Allah shi yafi alheri, ba irin abin da Ƙaruna yake yi ba. Ku nemi Allah ya baku lada, ba wannan roman duniya na banza mai karewa ba. Ga wanda ya imani da Allah kuma ya aiki na ƙwarai. Kudin Ƙaruna na banza ne, kuɗin Ƙaruna masu karewa ne. Mulkin Ƙaruna, sarautar Ƙaruna, rigar Ƙaruna, zinarin Ƙaruna, kwalliyar Ƙaruna, adon Ƙaruna, jiji da kai na Ƙaruna, ba inda zai kai shi in banda halaka da tabewa. Sawabullahi khair, da kun nemi ladan Allah shi yafi muku alkhairi.
Da kuna da hankali, da kuna da tunani. Me ya faru?
فخسفنا به الأرض، فخسفنا به وبداره الأرض، فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين.
Allah ya ce tuntuni fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, ai sai muka nitsar da shi, ba shi ba, hadda gidansa muka nitsar da su a cikin ƙasa. Allah kuma ya ce bayi da wata jama'a saboda kuɗinsa da suka isa su taimake shi ba Allah ba. Wa ma kana minal muntasirina, kuma Karuna baya cikin waɗanda za a taimakawa. An gama labarinsa. Shine manzon Allah ya gaya mana a cikin hadisi, har yanzu Karuna bai gama sulmuka cikin ƙasa ba ila yaumil qiyamati, har sai Allah ya tashi kiyama shine zai je ƙarshen ƙasa. Ya shiga uku. Me ya jawo masa wannan? Girman kai. Me ya jawo masa wannan? Kin jin wa'azi. Me ya jawo masa wannan? Faɗin rai, faɗa da Allah, faɗa da addinin Allah, kin taimakon mutane. Menene ƙarshe malam?
وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Haka Sun fara da Na'am. Waɗanda suka yi burin ina ma da sun samu matsayi irin na Ƙaruna a jiya da ake ba da labari, suka ce, ashe lamarin Allah haka yake, sai ya bawa dukiya wanda ya ga dama, wani kuma ya bashi kaɗan. Yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Laula an manna Allahu alaina, da ba dan Allah ya mana ni'ima da baiwa ba, la khasafa bina, ashe mun ma da an nitsar da mu. Saboda me? An nemi Ƙaruna a garin an rasa, an nemi gidan Ƙaruna an rasa, kawai gurin ya zama kufai, Allah ya nitsar da shi. Ina yake? Ina kuɗin? Ina dukiyar? Duk ta tafi gaba ɗaya. Fa khasafna bihi wa bidari al-ard. Wai ka anna Allah, ashe kamar Allah yana zuba arziki ga wanda ya ga dama, ya tauye ga wanda ya ga dama, kuma Allah baya jin ƙayin kafirai. Na'am.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Ai wancan ita ce gidan lahira da muka tanadar ga waɗanda ba su neman ulu, waɗanda ba su nemi ɗaukaka ba da fasadi da barna. Duk wanda ya nemi girma, wanda ya ce shi ya fi kowa, yana sama da kowa, to gidan lahira, gidan albarka ba nasa ba ne ba. La yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu
والعاقبة للمتقين.
Ai kyakkyawan makoma ta ƙarshe ta tabbata ga masu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To bari mu koma inda muka taho. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana, da Qaruna da Fir'auna da Hamana. Wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi. Haƙiƙa Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu, amma suka yi girman kai. Ai kun ji girman kan Qaruna, ba sai na daɗa bayani ba. Allah ya ce wa ma kanu sabiqina. Allah ya ce na damƙi kowa da abin da ya dace da shi. Na gaya muku irin kamun da Allah ya yi wa Ƙaruna, ƙarshen sa nitsar da shi aka yi. Fa kullan akhadna bi dhanbi, fa minhum man arsalna alayhi hasiba, wa minhum man akhadathu as-sayha, wa minhum man khasafna bihi al-ard, irin su Ƙaruna, wa minhum man aghraqna. Daga cikin su akwai wanda muka nitsar da shi. Ka san waye? Shine Fir'auna da wazirin sa Hamana. Shi kuma Fir'auna da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo halakar da shi, nitsar da shi yayi. Ka je kai alaramma ne, ka je ka nemo mana inda aka nitsar da Fir'auna. Fita, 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 maza ka je ka nemo.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا.
Ka ji gaskiya.
فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Allah ya ce muka nutsar da su a cikin ruwa. Wani abu sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wani ya nutsar da shi cikin ƙasa, dutse da dutse ya matse shi, wani ya turo masa iska ta ɗauke shi, wani ya mai ɓarin dutse a sama, wani ya halakar da shi da tsawa, wani kuma ya tsunduma shi a ruwa ya ta kiran hagu har ya mutu. Fir'auna kenan, Allah ya nutsar da shi a cikin ruwa. Ba shi kadai ba, da shi da wazirinsa. Ka san Fir'auna yana da waziri Hamana, da rundunoninsu gabaki ɗaya. Ukri'u, aka nitsar da su a safiya ta farko gaba ɗaya, ko mutum ɗaya ba wanda Allah ya bari a ciki. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyadhlimahum, Allah ya bai yi musu haka dan ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yadhlimuna, kawukansu suka zalunta kawai. Allah ya ce ya aikata haka ne da akan su saboda jaza'an wifaqa bima kasabat aydihim, sakayya wanda ya dace da abin da hannunsu ya aikata. Fir'auna malam, da Allah ya zo halakar da shi, sai ya ce a nemo masa Annabi Musa, zai halakar da shi. Ashe bai san bara na halakarsa ne shi ma. Annabi Musa ya ji labari Fir'auna yana neman sa zai halakar da shi, ya tattara kayansa ya gudu don ya bar garin Misra. Jama'a, ya halatta duk wanda ya ji labarin za a batar da shi, a halakar da shi, ya gudu. Ai ƙwarai ku da gaske, duk wanda ya ji akwai matsala, da ka ji garin bai maka daidai ba, ka ji ana kus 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 kus, innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Wani ne ya zo ya samu Annabi Musa ya ce, kai, ni fa na ji a fadar Fir'auna manya manyan mutanen sannan fa suna ta kulle kulle akan ka fa za su kashe ka. Ina maka nasiha ya kai Musa, ka haɗa kayanka ka bar garin nan ka gudu. Annabin Allah ne, kai dan taurin kai, sai ka ji ana cewa za a kashe ka sai ka zauna, su zo su same ni za su gani. Ina haɗa kayanka kafin gari ya waye, can ka wuce Kaltin Goma, ka yi nisa, ina ka nufa ta? Ashe Kamaru za ka tafi. Wallahi shi fi maka alheri. Haka suka gaya masa. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab. Allah ya ba da labari ya ce Musa ya fita yana cikin tsoro, yana firgici, bai tsaya ko ina ba sai Madayana. Wannan gudun farko da yayi kenan, shine ya tafi Madayana can yayi tafiyar kafa. A riwaya aka ce tsabar bala'in tafiyar kafa da Annabi Musa ya da ya gudu saboda kada Fir'auna ya kama shi, sai da takalminsa ya tsitsinke gaba ɗaya, kafarsa ta faffashe. Yana isa wannan garin ne ya tarar da wasu yara 'yan mata suna cikin kunya, sun taho da dabbobinsu za su shayar da ruwa, sun tarar da taron maza suna ɗiban ruwa. Shine ce, kai, bari in taimaka waɗannan 'yan matan. Yana cikin yunwa kamar yadda ya ba da labari, ba sha ba ci ba komai, shi kadai a duniya ya gudu saboda Fir'auna yana neman sa. Bai zai iya faɗa da Fir'auna ba. Yanzu wannan ya nuna ba kan gaskiya yake ba. Ko da mutum yana kan gaskiya, idan ƙarfinka bai kai ba, ka yi dabarar da za ka yi ka lallaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Makka ai ya zauna lokacin da yana kallo ana bautar gunki a cikin ɗakin Ka'aba, bai cire ba saboda ƙarfinsa bai kai ba. Annabi an yi lokacin da aka hana shi kiran sallah. Duba kiran sallah fa a Makka fa, wannan Makka da kake zuwa umra, kake zuwa aikin hajji fa, an yi lokacin da fa aka ce annabi kar ya jin kira sallah. Haka kuma annabi ya haƙura sai lokacin da ya samu ƙarfi, ya samu fawa ya yi. Haka ba a gaggawa a cikin harkar addini. Idan kana da ƙarfi, bismillah ka buga. Ba ka da ƙarfi, ka yi ‘yan dabarun da za ka yi. Wallahi duk abin da za su faɗa, a neme ka a rasa, a ce ina aka makalla, a ce ai aka makalla sai dai a masa addu'a ya yi gaba. Kar ka zauna, ka yi gaba, saboda rayuwarka tana da amfani ai. Ka tafi, Allah ya tsare ka a hanya, ka daɗe ka dawo. In gari ya yi daɗi, al'amura suka kankama, sai ka dawo ka baza da'awa. Ina fata ana fahimta. To haka bayan ya dawo ya ci gaba da wa'azi da shi da Haruna wa Fir'auna. Yana wa'azi wa Fir'auna, Fir'auna ya ce a nemo masa Annabi Musa nan sai ya halakar da shi, sai ya kashe shi. To shine ya kama hanya ya fita, yana zuwa sai ya tinkari teku.
Da ya je ya ɗaga sandansa, to ya za a yi? Kawai sai ya nuna mu'jizar Allah da Allah ya wa annabi, ya daki tekun, ya ce buɗe mana hanya. Kawai tekun nan malam sai ta farke, ta buɗe, sai ta zama titi kwalta. Ya ce wa mutanensa ku zo mu tafi. Ya shiga yana tafiya yana tafiya, sai Fir'auna ya ji labari ai ga Musa ya tafi, kawai sai biyo shi. Da Fir'auna da Hamana wa junudahuma, da rundunoninsu ga baki ɗaya suka biyo shi wai don su halakar da shi. Sai da Musa ya shiga tsakiyar ruwan nan tsakiya, Fir'auna shi ma ya biyo shi yana cewa bari mu riske su. Mutanen Annabi Musa suna cewa ga fitan Fir'auna da dawakinsa da mutanensa ba za fa su kama ba. Annabi Musa yake cewa kalla inna ma'i rabbi sayahdi, kalla ina tare da Ubangiji na, ku kwantar da hankalinku, Ubangiji shi zai shiryar da ni hanya, yau Fir'auna bai isa kama ni ba. Malam sai da ya tsallake tekun nan kaf, hanya a buɗe. Fir'auna da shakkiyancinsa malam, wai sai yake cewa mutanensa kun ga da na zo teku ta buɗe ko? Kun ga zuwa na teku ta buɗe ko? Suna ganin mai mulki ya zo. Ashe Allah ƙyale shi sai da ya je tsakiya. Annabi Musa ya tsallaka gaba, sai kuma Allah ya ce wa ruwa dawo ruwa. Aka haɗe. Fir'auna ya fara kumbuɗar ruwa tukunna. Ya rinƙa shan ruwa tukunna. Ka iya tuno wurin?
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم.
Haka.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Malam waske.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به.
Haka.
قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Malam da Fir'auna ya sha ruwa ya ƙoshi fam, ya ga tabbas mutuwa zai. Ni dai ina jin gaskiya Fir'auna bai iya ruwa ba. Ya buga, ya buga. Malam ka san me ya ce? Wai sai yake gaya wa mutanensa, kai, ni fa na yi imani da abin da banu Isra'ila nan suka yi imani da shi, ma'ana abin da Annabi Musa da mutanensa suka yi imani da shi, ni ma yau fa na yarda da shi, na fa yarda da shi. Sai Allah ya ce, al'ana wa qad asaita, sai yanzu, sai yanzu bayan ka gama saban Allah, sai yanzu bayan ka gama barnar da ka gama barna, ka ce yanzu ka yi imani lokacin da imanin baya da amfani. To malam Fir'auna fa sai da ya zama musulmi kafin ya mutu. A faɗarsa fa ya ce wa ana minal musulmi na, Allah ya ce ba za ka karɓa ba. Me ya ce?
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Mabarnaci ne.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah. Kamar addu'a Allah ya bani kuɗi in kai ka Misra in nuna maka Fir'auna, in kai ka gidan tarihi, tunda kai Allah ramana ne, in ja ka kai mun addu'a Allah kawo kuɗi miliyoyi, kuɗi da yawa, ka ce Allah ka ba malam kuɗi kuɗi ya kai ni Misra, ka ga wannan ayar falyawma nunajjika badanika, nuna wa Fir'auna a cikin akwati da komai da komai. Za ka yi? Za ka yi ko? To Allah ya bani kuɗi, in na samu na wadata sai in yayyafa maka. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.